أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka karkare, mun ɗauko labarin Abdulmuttalib da ya roƙi Allah ya azurta shi yara maza, sai ya yi alwashi cewa idan Allah ya azurta shi yara maza, ya yanka ɗaya daga cikinsu ya sadaukar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah kuwa ya azurta shi, sai shi kuma ya cika niyyansa. Lokacin da za a zo a yi zaɓe game da wanda za a yanka, sai zaɓe ya faɗa kan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi. Sai aka fanshi Abdullahi da raƙumma 100. Wannan lokaci Abdulmuttalibu, tarihi na gwadawa yana shekara 70 ko kaɗan fiye da 70. Sannan Abdullahi sa'an nan wannan lokaci yana shekara 24. Wannan lokaci Abdulmuttalib shine sarkin nan na Makka, don Abdulmuttalib ya fito daga dangin nan na Hashim, shine sarkin Makka. Bayansa sarauta bai zo na Makka, bai zo hannun dangin Hashim ba. Tarihi ya gwada sarauta ya tafi hannun Abdulshams. Abdulshams da Naufal da Hashim da Muttalib yaya da ƙani ne, su duka ɗiyan Abdulmunaf ne. Saboda shi da sarauta zai zo bayan Abdulmuttalib, shi koma hannun Abdulshams. Da shekara bayan Abdulshams da wasu shekaru, sarauta ya zo hannun Abu Sufyanu, su ne shugabannin Makka wannan lokaci. Kamar Abdulshamsu kamar kaka ne na biyu na Abu Sufyan. Saboda shi wannan lokaci Abdullah yana shekara 24 kamar da yanda muka faɗi. To wannan lokaci kuma tankan 24 tankan ya kai aure kenan. Saboda shi sai ubansa, sai kakansa Abdulmuttalib ya zaɓi masa, ya zaɓi da Abdullahi Amina. Wai sai ubansa, uban Abdullahi shine Abdulmuttalib, ya zaɓi da Abdullahi, ya zaɓi mai mata sunanta Amina. Amina ita ne ɗiyan Wahab ibn Abdulmanaf ibn Zuhura, shine sarkin nan na ƙabilan nan na Zuhura. Yana cikin manyan-manyan ƙabilan nan na Zuhura, shine sarkin su, yana cikin kuma masu daraja na ƙabilan nan na Zuhura. Saboda shi ita Amina ta fito daga a cikin dangi waɗanda suke masu daraja. Sannan kamar yadda muka sani kuma, Abdullahi ubansa ne Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ubansa ne Hashim. Sannan wanga kuma kabila ne da aka sani, kabila ne waɗanda suke masu daraja. Abdulmuttalib ya tafi unguwan nan na sarkin Zuhura, ya shiga gidan sarkin Zuhura, ya roƙi sarkin Zuhura ya auren masa da Amina, ya so a ba, ya bashi Amina, ya so ya ba ɗansa Abdullahi. Shikenan sai aka yadda. To daga cikin al'adan su wannan lokaci, izan mutum ya aure na mace, shi da ya aure ta kwana 3 da ke bin lokacin da aka yi aure, za su saura a gidan uban ita amarya ne. Saboda shi lokacin da aka yi auren, sai kwana 3 sai suka saura gidan shi sarkin nan na Zuhura, suka saura gidan kwana 3. To after bayan kwana 3 sai suka komo gidan Abdul Muttalib. Saboda shi yanzu muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gidan sarakai, sarkin Makka ya fito babansa, sannan uwarsa kuma ta fito gidan sarkin nan na Zuhura. Saboda shi sun fito daga dangi ne na asali. Manzon Allah ya fito daga dangi ne na asali, dangi wanda suke masu albarka, dangi wanda suke masu daraja. Akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, Inna Allah hastafa min waladi Ibrahima Isma'ila, wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala za zaɓi daga cikin ɗiyan Annabi Ibrahim, ya zaɓi Isma'ila, ya zaɓi daga cikin Isma'ila ya zaɓi Kinana, ƙabilan nan na Kinana, kuma ya zaɓi daga cikin bani Kinana ya zaɓi Qurayshawa, daga cikin Qurayshawa ya zaɓi ƙabilan nan na Bani Hashim, sannan daga cikin Bani Hashim Allah kuma ya zaɓe ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan muka koma muka duba, ya mun iya ma mu ce auren Amina da Abdullahi auren gida ne, domin idan muka koma a kaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyar, muka koma kuma kan Amina, su duka kan Kilab kenan, su duka sun fito daga Kilab ne. Shine Amina da Abdullahi sun fito daga Kilab, kakan manzon Allah na biyar. Abdulmuttalib ne na farko, she Hashim, she Abdulmanaf, she Kusai, she Kilab. Su duka sun fito daga Kilab ne. Saboda shi zamu iya mu ce ma auren da aka yin ga auren gida ne. Manzon Allah kuma ya gwada muna matsayinsa a cikin halitta, a cikin abin ga labari nan na Al-Abbas bin Abdulmuttalib. Al-Abbas ya ce ya ji manzon Allah na cewa inna Allah khalaqal khalqa faja'alani min khairihim wa thumma takhayyara al-qaba'ila faja'alani min khairil qabila thumma takhayyara al-buyuta faja'alani min khairi buyutihim fa ana khairukum nafsan wa khairukum baitan. Yace Allah subhanahu wataala ya halicci halitta, shi sanya ni daga fiyayyensu, sa'an nan ya zaɓi ya sanya ni daga fiyayyen halitta. Sankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaba a bakinsa shine fiyayyen halitta. Sa'annan kuma ya zaɓi kabila, she faja'alani min khairi kabila, she sai manzon Allah kuma fiyayyen kabila. Wani kabila ne? Shi kabilan nan da muka yi magana na dangin Hashim, Hashimi ɗiyan Abdul Hashim ɗan Abdul Manaf. Sannan kuma ya zaɓi gidaje, da cikin gidajen nan ya zaɓi gidana ni manzon Allah, ya ce fa ana khairukum nafsan, na fi su duka, wa khairukum baitan, kuma gidana ya fi su duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai rana da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye manzon Allah, man akramun nas, wane ne ya fi mutane duka? Kala, shi manzon Allah ya ce musu, fa'an ma'adinil arabi tas'aluni, kuna tambaya na ne game da zuri'an nan na Larabawa? Sai suka ce qalu na'am, sai suka ce eh. Kala, shi manzon Allah ya ce musu, fa khiyarukum fi jahiliya khiyarukum fil islam idza fakihu. Yace ai fiyayyen ku yanzu su ne fiyayyenku nan a cikin jahiliya, fiyayyenku da suke cikin jahiliya, wanda suka fi kowa lokacin jahiliyan nan suka shigo cikin musulunci, suka fahimci addinin musulunci, su ne fiyayyen mutane duka. Saboda shi wa'annan kuma manzon Allah shine shugabansu. Saboda shi wannan kuma na ƙara ƙarfafawa cewa manzon Allah subhanahu wata'ala, manzon Allah alaihi salatu wassalam shine fiyayyen halitta duka. Muka duba akwai labarai da dama da ya zo game da lokacin da aka haifi, lokacin auren manzon Allah sallallahu alaihi, lokacin auren Abdullahi da Amina. Aka ce bayan an fanshi Abdullahi da raƙumma 100, Abdulmuttalibu ya kama hannun Abdullahi sai suka bar Ƙaba ina suke. Da za su wuce she suka te suka gamu da wata mata tana tsaye gindin Ƙaba, ana kiranta Ruqayya. Ruqayyan ga ita ce ɗiyan Naufal, Naufal, Abdulshamsi da Hashim da Muttalib. Ita kuma Ruqayyan ga ta fito gida masu daraja, domin Abdulshams da Naufal da Hashim da Muttalib duka ɗiyan Abdulmunaf ne. To Ruqayyan ga da ya gamu da ita ɗiyan Naufal ne, kanwan wannan muke kira, za mu zo mu yi maganar shi gaba, Waraka ibn Naufal. Waraka shi kuma ɗan Naufal ne. Waraka mutum ne wanda yake ya shiga cikin addini na Nasara, ya yi karance-karance da dama, sa'an nan ya san cewa a cikin Injila ya ga cewa an ce cikin Injila ya ga cewa Manzon Allah, wani manzo ya fito a cikin al'ummansu. Saboda shi ya gaya da Ruqayya, Ruqayya ta san wannan labari. So shi lokacin da Ruqayya ta ga gashi nan wangan ga an fanshe shi da raƙumma 100, abin da ba taɓa yi ba cikin wannan, sai ta suspect, tana ganin kamar la'alla wannan annabcin nan zai fito daga wanga bawan Allah ne. Saboda shi da zai wuce tare da Abdul Muttalib, Abdullahi Abdul Muttalib na riƙe da hannun Abdul Muttalib, da za su wuce da Ruqayya, ta fito daga kabilar na Banu Asad ibn Al-Uzza ibn Qusayya. Saboda shi su duka sun fito da dangi guda. Ita da manzon Allah kaka na sun gamu daga kaka na huɗu. Ita da manzon Allah sun gamu daga kaka na huɗu, wannan kaka shine Kusai. Saboda shi tana tsaye kusa da Kaba, sai Abdullahi zai wuce, shi ta tambayi Abdullahi, "Na za ka?" Sai Abdullahi ya ce, "Duk na babana za shi da ni, don tare da shi muke, ina za ni kenan." Shi ta ce mai, "Zan raƙumma 100 nan da aka yanka aka fanshe ka da shi, zan baka wannan raƙumma 100, ya so ka kusance ni." Dama mu yi magana a can kaman a wannan lokaci kusanta irin haka da ta ce ya kusance ta, yadda al'adansu yake wannan lokaci, mutum na iya kusance na mace daga baya sannan a yi aure. Saboda shi ta nemi Abdullahi ya kusance ta. Shi Abdullahi ya ce, "Ai ina nike ga ban yi komi da ke tunda ina tare da babana, abin da babana ya ce shi zai faru." Sai shi kama hanya ya wuce. Da suka wuce, tankan da ya wuce suka tafi gidan Amina, aka yi auren, yana gidan Amina kwana 3. Da zai komo zai wuce, she ya gamu da ita Ruqayya. Da ya gamu da ita Ruqayya, she ga Ruqayyan ko kallon shi ba ta yi ba, ba ta ce mai komi ba, ta yi banza da shi. Ah, shi abin ya bashi mamaki, ba wagga ta nemi in kusance ta ba, to ya yau ba ta ce min komi ba? Shi ya tambaye ta, ya ce, "Ai kwanakin nan da kika ganni kin nemi in kusance ki, to me yasa yau da kika ganni ba ki nemi in kusance ki ba?" Shi ta ce mai, "Ai lokacin da na gankan nan akwai wani haske da na gani tsakanin idanuwanka biyun ga, na ga wani haske, to wannan haske yanzu ba shi tare da kai." Tankan wannan lokaci abin da yasa ta so ya kusance ta, ta san in ya kusance ta ta ɗauki ciki, wannan hasken ya komo kanta. Saboda shi abin da ta nemi kenan, tun da yanzu bai tare da wani hasken, saboda shi ita ba ta bukatan shi. Saboda shi wannan hasken nan da yake ya gana da Amina, ya kusanci Amina, Amina ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Hasken nan ya koma bisa kan ita Amina, saboda ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasken ya fita jikin, yaya sunan shi, huskan Abdullahi. Saboda shi ita kuma abin da ya sa ta nemi ta samu wannan haske, don yayanta Waraka, shi ya karanta Injila, ya samu labari cewa shi annabin nan, kamar yadda na faɗi, ya fito daga cikin zuri'ansu. Saboda shi ita kuma yadda ta ga lamari ya faru, irin walƙiyar da ta ga yana yi, sannan kuma gashi an fanshe shi da raƙumma 100, 10 times, ya, 10 times, don raƙumma 10 ake fansan mutum wanda ya yi ake fansa wannan lokaci. Sau shi gashi nan wanga an fanshe shi da raƙuma 100, saboda shi ta tabbatar cewa annabcin nan hannun shi yake, saboda shi ta so ya kusance ta, sai Allah ya kiyaye shi bai kusance ta ba, domin ba shi daga cikin kaddara cewa ita za ta zamo man, ya sunan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaddara ya gwada abin ga, ya sunan shi, uwar manzon Allah ita ne Amina. Akan haka nan, saboda shi sai wanga labari da aka kawo, Allahu a'la wa a'lam, Allah shine mafi sani, shine kuma mafi ɗaukaka, shine mafi sani. So shi wanga labari ne da ya zo game da ɗaukan cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yanzu mun kai an Abdullahi ya aure Amina. Bayan ya aure Amina, ya kusanci Amina, Amina ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi zai tafi fatauci, sai ya bar Amina zai tafiya za shi fatauci.
A ƙasan nan na Sham, shine Syria. Tafiyan da Allah bai sa ya komo ba kenan. Lokacin da za shi da yake kan hanya ya tafi Sham, shi zai komo ƙasan Makka, shi ya ce ok, bari ya te Madina ya so ya huta, domin akwai rafanansa daga wurin, rafaninsa ta ɓangaren ummansa. Saboda shi sai ya tafi Madina, Abdullahi ya tafi Madina ya tafi ya huta. Yana Madina bayan ya samu hutu sai ya fara tara kaya za su ɗauko a yari su komo Maka, sai ya kwanta ciwo, shikenan bai da lafiya. Wannan rashin lafiya bayan a yarin nan ya bar ƙasan Maka da wata guda sai Allah ya amsi ransa, Abdullahi ya koma ga Allah. Da shi a yarin nan da ke ɗauke da kaya kai Makka, sai aka ba Abdulmuttalib labari. A yarin dama ba ta san kaman Abdullahi ya bar duniya ba, sun san bai da lafiya. Sai aka ba Abdulmuttalib labari, ai Abdullahi bai da lafiya yana Madina. Shikenan shi ya aike babban ɗansa shine Harith, ya aike babban ɗansa Madina ya ya duba me ke faruwa, ya ya duba lamarin Abdullahi. Da ya kawo Madina sai shi Harith aka gaya mai cewa Harith dama ya shine babban ɗan Abdulmuttalib, ya yake da Abdullahi? Sai aka ce mai ai Abdullahi ya bar duniya ya koma ga Allah wata ɗaya bayan a yarin da suka zo da shi nan, a yarin ta bar ƙasar Madina za ta Maka, wata ɗaya bayan a yarin nan ta bar ƙasar Madina, Allah ya amsa ransa. Shikenan sai Harith ya komo ya zo ya kawo labarin mutuwan Abdullahi. Ya zo ya gaya da Abdullahi, ya gaya da Amina wanga jarrabta mai girma da aka kawo musu na Allah ya sa musu na mutuwan Abdullahi. Yanzu rashin Abdullahi ya shiga Abdulmuttalib ƙwarai, domin mun san cewa Abdulmuttalib ba wanda ya fi so kamar Abdullahi, har ya kai ya fanshe shi da raƙuma 100. Kasan akwai soyayya wurin. Saboda shi gashi yanzu Abdullahi ya bar duniya, ya bar Abdulmuttalib, ya bar kuma Amina da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Abdullahi ya bar duniya, malumma suka ce ya bar duniya yana da raƙuma 5, yana da raguna, sannan yana da baiwa na mace da ake kiranta Ummul Aiman. Mun zo mu maganan Ummul Aiman gaba, ita za ta duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malumma suka ce a lokacin da ya sunan shi da Abdullahi ya bar duniya ya samu shekara 25 da ya bar duniya. Muka koma mafi yawan masu tarihi, mafi yawansu suka gwada cewa shekaran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shekaran nan na giwa, shekaran nan da Abraha ya tunkari Makka ya ce ya rusa Kaba, wannan shekara aka haife shi. Kaɗan daga cikin masu tarihi suka ce, masanan tarihi suka ce kafin wannan shekara ne, kaɗan kuma daga cikinsu suka ce bayan wannan shekara ne. Saboda shi za mu yi tafiya ga abin da mafi yawan masanan tarihi suka faɗi, historians mafi yawansu suka faɗi, suka ce wannan shekara ne shekaran da aka rusa, da shekaran nan na giwa da Abraha ya rusa Kaba. Sannan kuma mafi yawan masu tarihi suka ce watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam watan Rabiul Awwal ne, Rabiul Awwal. Kaɗan daga cikinsu waɗansu suka ce Muharram ne, waɗansu suka ce cikin Safar ne, waɗansu suka ce cikin Rajab, waɗansu suka ce cikin Ramadan. Amma mafi yawansu suka ce a cikin Rabiul Awwal ne. Saboda shi za mu yi aiki da Rabiul Awwal don mafi yawansu sun ce Rabiul Awwal ne. Sannan kuma idan muka zo da ranar da aka haifi manzon Allah, ina nufin date da aka haifi manzon Allah, kowa ya tabbatar cewa ran Litinin ne. Amma mafi yawan masu tarihi, masanan tarihi suka ce 12 da Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaɗan daga cikinsu wani suka ce da kwana 3 Rabiul Awwal da kwana 3, wani suka ce kwana 9, wani suka ce kwana 10. Tunda mafi yawan masanan tarihi sun ce 12 of Rabiul Awwal, saboda shi mu kuma za mu yi aiki da 12 of Rabiul Awwal. Saboda shi tankan idan da mu yi aiki ga mafi yawa, manzon Allah an haife shi shekaran nan na giwa, an haife shi 12 da Rabiul Awwal, aka haife shi ran Litinin. Amina na riƙe da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 12 da Rabiul Awwal ranar Litini, watan nan na giwa, sai Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Yanzu an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Tabari da Baihaqi, amma suka ce wanga magana da za suka yin ga magana ne da yake ba a samu jerantuwa na wurin riwaya ba, ba a samu an ce ya fito daga wan wan har zuwa wanda ya faɗi wannan magana ba. So shi magana ne da yake ba chain of narration, ba jerantuwa na wurin ruwaya. Iji Tabari da Baihaqi suka ce a lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barandan nan na fadan sarautar nan na Khosrow, su ne da ake kira Kisra, Khosrow, Khosrow, su ne ake kira sarautar nan na Kisra daga Persia, shine ƙasan Iran. Baranda 14 ya rushe. Sannan kuma Magians, su ne Turawa ke kira Zoroastrianism, masu bautan wuta, wutan sunan wannan aka haifi manzon Allah wutan nan ya mutu. Sannan churches, shine wurin masallatan nan na Nasara, su kuma da suke kusa da tabkin nan na Sawa, wannan churches nan duka suka ya sunan shi, suka collapse, suka faɗi, suka faɗi. Sannan kuma Ibn Sa'adi shi kuma ya gaya muna lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haske ya fita daga Amina, hasken nan ya haskaka fadan nan da ke Siriya, fada da dama da ke Siriya, hasken nan ya kai wurin ya haskaka wurin. Iji Ibn Sa'ad ya kawo muna wanga labari. Sannan kuma akwai labari da ya zo cewa da aka haifi manzon Allah, amma wanga labari ba hadisi wanda yake tabbataccen hadisi, cewa da aka haifi manzon Allah, manzon Allah ya zo duniya ne ba kan an mai kaciya, bi ma'ana ba kafin a haife shi ya zo an mai kaciya. Wanga amma wanga an ce ba tabbataccen hadisi bisa kansa. Saboda shi da Amina ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Amina ta aika a kirawo Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Abdulmuttalib yana jiran ya samu wanda zai gwada da soyayya, dama soyayyan shi duka yana kan baban manzon Allah Abdullahi, gashi nan yanzu ya bar duniya. Saboda shi yana jiran wanda zai gwada da soyayya, gashi wanda ya cancanci a gwada da soyayya ya zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi nan da nan ya kama hanya ya zo wurin Amina. Da ya zo wurin Amina ya anshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai murna, ya tunkari Kaba da ya te shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad. Muhammad, abin da ake nufi da Muhammad shine abin yabo, wanda ya cancanci a yabe shi. Sai mutanen Makka kawuran da ke wurin shi suka tambaya, me yasa baka sa mai sunan kakannin shi ba, ka sa mai sunan Muhammad? Ya ce eh, abin da yasa na sa mai suna Muhammad, ina son Allah da waɗanda ke sama su yabe shi, sannan kuma ina son mutane da ke ƙasa kuma su yabe shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe kuwa akwai wanda ya cancanci a yabe shi, wanda yake ya yi ababa da yawa duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu. Ashe kuwa akwai wanda ya cancanci a yabe shi da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Wannan lokaci abin da yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad kenan. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. An haifi manzon Allah, aka sa mai suna Muhammad. Kahuran Makka ba su kiran manzon Allah da suna Muhammad. Saboda me? Saboda an ce ma'anan Muhammad shine wanda ya cancanci a yabe shi, abin yabo, wanda ya cancanci a yabe shi. Saboda shi ba su kiran shi, sunan da suke kiran manzon Allah shine Muzammam. Muzammam shine wanda, abin da ake nufi da Muzammam, wanda ya cancanci a zarge shi. Ba su kiran manzon Allah da suna Muhammad, shi suna kiran da suna manzon Allah da suna Muzammam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ala ta'ajabuna kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraishin wa la'anahum. Bai ba ku mamaki yanda Allah ya kare ni ga barin zagin nan na Qurayshawa da la'anan nan na Qurayshawa. Ya ce yashtimuna muzammam wa yal'anuna muzammam. Ya ce suna zagin Muzammam, in za su zage ni sai su zage, sai su ce za su yi sunana sai su ce Muzammam, kuma suna la'anan Muzammam. Ya ce wa ana Muhammad, ya ce ni kuma sunana Muhammad. Ala ta'ajabuna kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraishin wa la'anahum, yashtimuna muzammam wa yal'anuna muzammam wa ana Muhammad. Ya ce sunana Muhammad, in da su zage manzon Allah sai su zage, sai su ce Muzammam. To yanzu ai Muzammam, wani Muzammam kuke zagi, ba manzon Allah kuke zagi ba, don ba sunan shi Muzammam ba, sunan shi Muhammad. Saboda shi manzon Allah yake cewa bai ba ku mamaki Allah ya kare ni. Wanga kariya ne da muka yi magana can cikin wannan Alfazazi ke cewa mahudu bi hifzillahi min kulli hay'atin. A cikin kowane hali manzon Allah, ko ina manzon Allah yake, yana kewaye da kiyaye wannan na Ubangiji. Gashi nan zagi ma da za su yi, suna nan suna zagin Muzammam, su suna ganin suna zagin manzon Allah kan sunan shi Muhammad. Saboda shi Alfazazi ya ce mahudu bi hifzillahi min kulli hay'atin, fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane hali yana kewaye da kiyaye wannan na Ubangiji, a cikin lokacin da aka haife shi da kuma lokacin da yake rayu yake girma, duka yana tare da kiyaye wannan na Ubangiji. Amina ta gwada da manzon Allah soyayya, ta gwada da manzon Allah soyayya ƙwarai. Yanzu za mu duba gaskiya da ba daɗin ji shine baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, manzon Allah ya bar shi maraya ba uba, domin kafin a haife shi baban shi ya bar duniya. Yanzu magana da za mu tambaya shine, da a ce ubansa na nan, Abdullahi, da a ce yana da rai yana nan, da me zai yi game da rayuwar manzon Allah, game da annabcin manzon Allah? Zai prepare, bi ma'ana zai abin ga zai duba manzon Allah ya so ya sa shi bisa kan hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama annabi ne. Don uba na ƙoƙarinsa, amma komin duk ƙoƙarin da zai yi yana irin nasa ne. Allah subhanahu wata'ala shi ke shirarwa. Muka duba kisan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ba da Annabi Yusuf ya gwada mai mafalkin da ya yi, ba abin da Annabi Yakubu bai yi ba game da ya kare Annabi Yusuf. Annabi Yakubu annabin Allah ne, da Allah ya ga cewa ɗan sannan zai iya zama annabi, amma duk kare shi da zai yi duka bai iya yayi ba. Da Annabi Yusufu ya tafi da ya zama annabi, shi ya tafi ya zama wani wuri ya zama annabi ba tare da yana tare da Yakubu ba. Abin da Yakubu ya yi lokacin da Yakubu zai gamu da Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya riga ya zama annabi. Saboda shi baban shi ba abin da ya yi, haka kuma baban manzon Allah ba abin da zai yi game da annabcin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana nan kaddare, asalul qadr sirrul lahi, asalin kaddara sirrin Allah ne, yana nan kaddare cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Shi annabci ba zaɓin ka ba ne, zaɓin Allah ne. Uba bai iya yi komi. Saboda shi muke cewa, maluma ke ce muna da yara, mu kokarta mu shirya da yaranmu, amma shirya na wurin Allah. Abinda za mu yi ne mu rinka addu'a Allah ya shirya muna da yara, domin shiriwa yana ga hannun Allah. Alfazazi ya yi magana bisa kan wan yake cewa litahsisihi fawqal hususi maziyatun thanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun Makanatuhu fil mursalina aliyatun, inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun, fala wahamu yastawli wala shakku yatra'u. Litahsisihi fawqa al-hususi maziyatun. Alfazazi da zai fara wanga waƙa, in ka duba shi'irin ga nan na farko ya ce litahsisihi fawqa al-hususi maziyatun, aka kawo ta'un, Turawa na kiran shi don yin rhyme. Sanatu ilaiha qismatun, shi kawo kuma azaliyatun. Makanatu fil mursalina, shi kawo aliyatun. Inaratu hissan wa aqlan jaliyatun. Saboda wanga tun tun nan su zo, Alfazazi bai fara da maziyatun ba, amma abin da Alfazazi ke nufi maziyatun tahsisuhu fawqal hususi, abin da Alfazazi ke nufi kenan. Amma don maziyatu ya zo ƙarshe, she fara da lamun, ya ce litahsisihi. Wanga lamun ga da ya kawo harful hafdi ne. Can muka duba malam mai Ajurrumiya na bayani, ya ce ya ɗauko can fa'ammal ismu yu'rafu bil hafdi wa tanwini wa dukhulil alif wal lam wa huruful hafli wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam. Wannan lamun nan yana cikin harufofi na ya sunan shi na da ke bar abu su samu kasira, shine muke kira harful hafdi. Linga shi ce litahsisi. Inda ce ba mu san tahsisi wani baki ne, fi'ili ne ko ismi ne, ɗaukan da ta yi swadin ƙarshen nan litahsisi, ɗaukan kasiran da ta yi nan da shigan harful jarri da ya shigan nan, shi kawai alama ne da ke gwada mana tahsisin nan ismi ne, domin tahsisi masdari ne, masdari kuwa ismi ne. Saboda shi da za a tambaya wa ma biha min alamatil ismi, aka ɗauki tahsisi aka ce wa ma biha min alamatil ismu, she mu ce hafdi, kasran da aka mata nan shi ke gwada mana ismi ne. Wa dukhulil harful hafdi, da shigan harafin nan na kasira hafdi shine li. Sai Alfazazi ya kawo harful hafdi litahsisi. Muka duba can akwai cikin Alkur'ani da Allah ke cewa wa innahu, ya ce li hubbil khairi la shadidun. La shadidun ga wanga lamun ƙarshen ga littaukidi ne, amma wa innahu li hubbi, hubbun nan hubbu masdariya ne, suna ne, ismi ne, ta ɗauki kisra saboda shigan harful hafdi. Wa innahu li hubbil khairi la shadidun. La shadidun lamun ƙarshe shi wannan an kawo shi ne littaukidi. Sai Alfazazi ya ce ka ce maziyatun, abin da ake nufi da maziyatun, ka ce fifiko na daraja, tahsisihi, ita ne ta keɓe manzon Allah fauƙal hususi, birbishin keɓantattu. Allah ya kawo annabawa, ya aiko da annabawa, a cikin annabawa ya zaɓi ulul azm guda biyar: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahima, Annabi Musa, Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da cikin su kuma ya zaɓi manzon Allah, shine gaban su. Can Allah ke cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. To shine nan maziyatun, fifiko na daraja, shi ya keɓe manzon Allah a cikin ulul azumi, don annabawa ulul azumin ga su ne fiyayyun mutane duka, sannan manzon Allah shi ya fi su duka. Allah ya keɓe shi wannan fifiko na daraja, Allah ya keɓe shi fauƙal husus, ya keɓe manzon Allah da shi birbishin wayanda aka keɓe birbishin sauran annabawan. Ya ce sanatu ilaiha qismatun azaliya. Ya ce ƙismatun azaliya, abin da ake nufi ƙismatun azaliya, rabo da aka yi ta tun fil azal. Abinda ake nufi da ƙismatu shine ƙadurin lahi, shine ƙaddaran Allah, domin kataballahu maqadir halaika qabla an yakhluqa samawati wal ard bi 50 alf sanatin. Allah ya rubuta abin da halittu duka da su zo su yi, ya rubuta kaddara cikin Lauhil Mahfuz kafin Allah ya halicci sama da ƙasa. Wannan suna nan rubuce da shekara 50,000. Saboda shi wannan lokaci duka manzon Allah ya zama cikamakin annabawa, ya zama fiyayyen annabawa, ya zama shine farko a cikin ulul azm, duka yana nan rubuce. Shine muka gwadawa. Saboda shi ba ubansa ba ƙoƙarin da zai yi, Annabi Yakubu yana ciki, ubansa ba wani ƙoƙarin da yi, domin yana nan rubuce a cikin Lauhil Mahfuz cewa Yakubu shi zai ya zama annabi, Annabi Yusuf ya zama annabi, haka kuma Annabi Muhammad da ya zo ya zama annabi, ya zo ya zama cikamakin annabawa, ya zo ya zama wanda Allah zai fifita su cikin su, kamar yadda muka yi magana a cikin tilkar rusulu wa rafa'a ba tilkar rusul faddalna ba'dakum min ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓe shi birbishin keɓantattu.
Saboda wanga fifiko da Allah yake ya rabo ne da Allah yake ya riga ya rubuta ya bayar tun fil azal. Shine Alfazali ya ce qismatul azaliya, rabo wanda yake an riga an rubuta ta tana nan tun fil azal. Sanatu, ita wannan rabo ne kaddara nan ita ta karkatar da manzon Allah ilal maziyati, zuwa ga maziyatin da muka faɗin nan, zuwa ga fifiko nan na daraja. Rabon nan da aka yi tun fil azal ita ta karkatar da manzon Allah, ta bar manzon Allah ya samu wannan fifiko na daraja. Yace makanatuhu fil mursalina aliyatun, rank matsayin manzon Allah a cikin manzannai aliyatun, kamar da muke cewa ai sama kake, ai matsayin manzon Allah a cikin manzannai sama yake. Manzon Allah abinda nake nufi da sama yake ba irin namu na sama ko wani irin sama da kake akwai wanda ke sama bisa kanka, a'a, manzon Allah shine sama, ba wani da ke sama bisa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin daraja da wurin halitta, kamar yadda na faɗi a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a cikin wancan magana da muka yi. Saboda shi ya ce makanatuhu, matsayin manzon Allah a cikin manzannai aliyatu, ai sama yake. Inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatu. Inara yana da ma'ana biyu, akwai ma'ana na haske, akwai ma'ana na fahimta. Wannan ma'ana na fahimta shi zan yi nan ga inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatu shine lokacin da ita Ruqayyan da muka yi magana ta ga wannan haske da ke tare da manzon Allah, she wannan haske Alfazazi ke gwadawa a jaliyatun ba shi ɓoye, amma ba wannan fasara zan yi ba. Inaratuhu, ka ce fahimtar manzon Allah hissan wa aqlan a wurin hazaka jaliyatun ba shi ɓoye, bayyananne yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san da manzon Allah abubuwan da suka wuce da ba a sani ba, Allah ya sanar da manzon Allah abin da ke faruwa yanzu, Allah na sanar da manzon Allah abin da zai faru gaba, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani sahabi, wannan sahabi yana tare da akuyoyinsa, sai wolf ji turawa, dila, sai dila ta biyo wannan akuyoyin, shi ta kama guda. Mutumin ya bi, ya yi ta faɗa, ya bi shi da dilan har ya anshi akuyan hannun dilan. Sai akuyan, sai akuyan nan, sai dilan nan, wolf nan, sai ta dube mutumin ta ce, haba bawan Allah, Allah ya azurta ni, wanga ni'ima ne da Allah ya bani da ya kamata in ci, gashi ne yanzu ni'iman da Allah ya bani zan ci, ka zo ka amshi hannuna. Shi mutumin ya suke baki yana kallo, ah, dila ke magana, wolf ke magana, ta ya aka yi? She dilan ya ga kamar a mutumin nan ya bashi mamaki da nike magana. She ce hau, awon gabe da ban mamaki. Ta kasan Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan yana ba mutane labarin ababen da suka wuce duka, manzon Allah na ba su labari. Sai shi mutumin ga ya tashi ya tafi Madina, da ya zo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ya ga manzon Allah ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzon Allah ya kira mutane ya ce ga ya musu abin da ka gani. She ce ga abin da ya faru. Shi dilan ga ya buɗe baki ya magana ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mutane labarin ababen da suka wuce. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin ga yayi, shi dilan nan yayi gaskiya, mutumin ga kuma yayi gaskiya. Manzon Allah ya ce musu, na rantse da wanda raina ke hannunsa, shi mai kiwon ga ya faɗi gaskiya. Ya ce ranar tashin alƙiyama bai zuwa face dabbobi sun yi magana da mutane. Ranar tashin alƙiyama bai zuwa face hannunka ko kafanka ya yi maka magana. Ranar tashin alƙiyama bai zuwa face kataranka, idan ka bar iyalanka ka fita ka komo, kafaranka zai yi magana ya gaya maka abin da iyalanka suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan Alfazazi yake ya yabi manzon Allah, yake ce inaratuhu, yace fahimtar nan na manzon Allah hissan wa aklan a wurin hazaka jaliyatun ba shi ɓoye. Ai kaga gashi nan abin da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da zai zo gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, Allah ya sanar da manzon Allah. Saboda shi fala wahamu yastauli, ai babu wani tunane da zai rinjaye mu game da abin da aka faɗi game da manzon Allah mu ce ba haka nan bane. Wala shakku yadrau, wani kwankwanto ba zai afku gaba ɗaya ya zo muna gaba ɗaya akan mu yi musu mu ki gamsuwa da manzon Allah ba. A'a, malam yace la ya hadusu alaina amil kalbi, shine ignorant, shine jahilci ba zai faru game da manzon Allah, game da abin da muka sani game da Allah ba zai faru kanmu ba. Mun riga mun sani. Wayansu Hausawa ke wai mun gane, damuwa ya ƙare. Saboda shi ba wani abin kuma da zai zo ya sake hankalinmu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan da mu takaita, da mu summarize, za mu takaita haihuwan manzon Allah, wani mujiza ne game da haihuwan manzon Allah da ya fi mujiza duka? She mu ce ai haihuwan manzon Allah shela ne ga faduwan zalunci. Haihuwan manzon Allah ƙarshen sarautan azzalumai ne. Da aka haifi manzon Allah, ƙarshen shi kenan, sarautan azzalumai ya kai ƙarshe. Haihuwan manzon Allah shela ne ga azzalumai su san kamar, domin abin da ake Makka wannan lokaci zalunci kawai ake yi. Zuwan manzon Allah ya zo ya sake komi. Idan muka duba Fir'auna da Annabi Musa, Allah na ce mana can: inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Yace inna fir'auna, lalle cewa Fir'auna, ala fil ardi, ya ɗaukaka akan ƙasa, ya zama azzalimi mai girman kai, waje ala ahlaha shiya'an, ya sanya mutanensa ƙungiya ƙungiya, yastad'ifu ta'ifatun, yana raunana waɗansu jama'a, minhum, daga cikinsu mutanensa, yuzabbihu abna'ahum, yana yanke ɗiyansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana rayar da mata, innahu kana minal mufsidin. Yace lalle cewa shi Fir'auna ya kasance daga masu ɓanna. Amma da Allah zai turmuza hancin Fir'auna, da Allah zai ba mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa ‘yanci, sai Allah ya aiko da Annabi Musa. To haka kuma daga ƙasar Makka zalunci kawai ke tafiya, bautan turu, name it, ka kira ko menene da ka sani aikin banza duka ana yi. Sai Allah ya aiko manzon Allah, aka aiko muna shela, an haifi manzon Allah, yanzu zalunci duka ya faɗi, azzalimai sarautansu ya kai ƙarshe. Kan wan kuma Alfazazi ya yabi manzon Allah yake cewa: fakan fasidin adka bihi wa huwa salihun, wa kam batilin walla bihi wa huwa ta'ihun, abana alhuda falhaqu ablaju wadihun, wa sana alwara fal aishu hulwun muhanna'u. Alfazazi ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa kam fasidin, kam yana iya zuwa li istifhami, kam yana iya zuwa da sifa na kathiran. Nan aka kawo fa domin wanga kasida akwai kasidan da ke bisansa, sannan ya zo saboda shi wanga fa muna kiran shi harful isti'naf, shine da a fara wani magana daban ne. Kam ya ce kathiran, amma nan kam shine kasiran, mutane da yawa, fasidin masu ɓanna, mutanen maza masu ɓanna, kaman irin shi Fir'auna da Allah ya ce innahu kana minal mufsidina, irin ire-iren Fir'auna haka nan da yawa masu ɓanna. Adiha bihi, lokacin manzon Allah, da manzon Allah ya zo da yawa masu ɓanna suka zamo wa huwa salihum, suka zo adha bihi, suka wayi gari suka zamo salihum, suka zo mutanen kirki. Da damansu mutanen mufsidai ne, suka zo mutanen kirki saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce wa kam batilin, da yawa mutanen banza da ke kan ƙarya, walla bihi, sun juya da manzon Allah baya, wa huwa ta'ihun, shega sunan sun halaka, ta'ihun bi ma'ana suka halaka, suka halaka. Da yawa masu ɓanna da suka juya, walla bihi, da suka juya da manzon Allah baya, wa huwa ta'ihun, shega su sun halaka. Abanal huda, manzon Allah sallallahu a'a, shi ce rasulun li asraril munafiki fadihun. Ai manzon Allah manzo ne fadihun da ke bayyana asraril munafiki, asirce asircen nan na munafiki. Munafiki ne kai, munafiki ne, kana da wani niyya na banza ne, manzon Allah ya dube ka ya san wani irin niyya na banza kake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, da ya zo gida, she zo ya iske bawansa guda ana kiran shi Abu Rifai. Abu Rifai ya kama akuya ya sa bisa kan, yaya sunan shi, kan abin ga tukunya, ya dafa akuyan. Manzon Allah yana da wani abu guda da yake so, cinyan akuya na gaba guda biyu, guda na gaba, abin naman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so nan. Ya zo iske ya tambaye Rifai, na muka samu nama? Ya ce a manzon Allah, ai an kawo maka ne saboda shi na dafa kafin ka zo. Manzon Allah ya ce ka kawo min cinya guda. Ya kawo da manzon Allah cinya, manzon Allah ya zauna ya ci cinyan na ya kare. Ya ce manzon Allah ya ce mai Abu Rifai, ka kawo min cinya kuma guda. Abu Rifai ya kawo cinya, manzon Allah ya zauna ya ci. Manzon Allah ya ce Abu Rifai, Min cinya kuma guda. Sai Abu Rifa'i ya yi saurin magana, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai cinyan akuya na gaban nan biyu ne, ka riga ka cinye biyu. Manzon Allah ya ce Abu Rifa'i, ka yi saurin magana, da a ce ka koma da ka yi ta kawo mini cinya, na ce ka kawo cinya, ka yi ta ciro cinya cikin tukunyan nan kana kawo mini ina ci, har cinya sai na ce ya isa sannan cinyan nan ya tsaya. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Da ko wata Bayahuda da ake kira Zainab, ta fito Kaibar, Yahudan Kaibar ne. Shi dama mutum yana so ya same ka, shi ya duba me kafi so. In wani kyauta, in wani abu yake nema wurin ka, shi ya so abin ya zo ya maka kyauta da shi. Akwai wani a'a, yana neman ya same ka don ya kashe ka, shi ya duba me kafi so, me kafi kwaɗayi kai, ko me kafi son ka ci, she ya ɗauki wannan abu ya zo ya baka. Ya so ya sa poison, ya so ya halakar da kai. Ita wanga Zainabun ga Bayahuda ne, tana son ta halakar da manzon Allah. Ta san manzon Allah na son cinyan akuya na gaba, sai ta kawo da manzon Allah akuya, ta gasa akuya, ta sa guba, poison a cikin cinyan nan na gaba. Ta san abin da manzon Allah zai ci kenan. Sai ta kawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta kawo da manzon Allah, manzon Allah ya zauna, ya farko ya fara cin cinyan gaban nan duka. Da ya kare shi ya ajiye naman nan, shi da sahabbai su ci. Suna cikin ci, shi da manzon sahabbai ku tsaya, ya ce ku te ku kawo Zainab ta zo. Shi ya te kawo, aka kawo Zainab ta zo. Manzon Allah ya ce Zainab, kin sa min guba a cikin naman ga da kika kawo mini. Zainab, ko ba ki sa ba? Zainab ta ce eh na sa. Ya manzon, ya Rasulullahi, ya kai ka sani? Dama ba ta yadda manzon Allah mai, ta ce ya kai ka san kamar na sa guba? Manzon Allah ya ce kin ga guba naman da ke hannu nan ga shi ya gaya mini kin sa guba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shine Alfazazi ke cewa rasulun li asraril munafiki fadihum. Sai ta ce, manzon Allah ya ce me yasa? Ta ce abin da yasa na san kai in kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guban nan ba zai kashe ka ba, sannan in kai ba manzon Allah ne ba ne ka dame mu, ka mutu ka te ya so mu huta. Sai manzon Allah ya bar aka kale wannan mata. Alfazazi ya ce rasulun li asraril munafiki fadihun, ai manzo ne wanda yake fadihun, wanda ke bayyana li asraril munafiki, asarce asarcen nan, secretin nan da ke tare da munafiki. Gashi nan nama yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alfazazi ya wuce ce abanal huda, manzon Allah ya bayyanar da shiriya, falhaƙu sai ga gaskiya ta zamo ablajun wadihun, duka manansu guda. Shi ga gaskiya ya fito fili, ko ga gaskiya ya bayyana. Manzon Allah abanal huda ya bayyanar da shiriya, falhaƙu shi ga gaskiya ya fito fili, ko shi ga gaskiya ya bayyana. Ya ce wasanal wara, manzon Allah ya kare halitta duka. Manzon Allah ba mutane kawai ya zo ba, har da dabbobi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Jafar ya ce yana zaune, manzon Allah ya kira shi ya ce Abdullahi mu fita mu te, zo ka bi ni. Suka kama hanya suna tafiya. Dama manzon Allah na so ya te bayan gari, sa bayan gari yana son ya te bayan gari. Kusa abin da nake nufi da bayan gari ai, so shi manzon Allah yana son ya te bayan gari, abin da nake nufi shine toilet. Yana son ya te bayan gari, sai suka kama hanya, shine shi da Abdullahi ibn Jafar, she suka shiga cikin gonan nan na dabino inda manzon Allah ke son zuwa kenan. Sai manzon Allah da ya zo zai duka, akwai gonan dabino, itacen dabino da suke sun dan tasa amma ba su yi tsawo ba. Manzon Allah ya ce ku zo, ya kira itacen dabino ya zo, ku zo ku kare ni. Suka fito inda suke, suka zo suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya kare ya ce ku koma inda kuke, suka koma inda suke. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Suka koma inda suke. Da ya tashi manzon Allah za su wuce shi da Abdullahi, sai ga wata raƙumi ta zo wurin manzon Allah. Da ta zo shi ta yi wani kuwa, sai tana kuka. Manzon Allah ya kama kan raƙumin ga ya shafe ta, ya shafe ta, tana hawaye. Raƙumin ga da ya shafe ta, shi raƙumin ta bar hawaye. Sai manzon Allah ya ce na mai raƙumin? Aka ce mai raƙumin ɗan Ansar ne, mutanen Madina ne. Shi ya fito ya ce raƙumina ne. Manzon Allah ya ce Raƙumin ga ta kawo ƙaranka, wai baka bata abinci kuma kana wahalar da ita. Baka jin tsoron wanga raƙumi da Allah ya sa shi ƙarƙashin yasun shi mulkinka, sa'an nan gashi nan baka bata abinci ko kana wahalar da ita? Bi ma'ana la'alla yana sa raƙumin aiki bai bata abinci. A wannan lokaci mutumin nan ya ji maganan manzon Allah. To nan ne Alfazazi ke cewa wasanal wara, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare halitta, fal aishu shega rayuwa, hulwun ya yi daɗi, muhanna'u kuma ya yi sauƙi. Ba rayuwanmu kawai ba, har da dabbobi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su, kuma ya gwada muna yanda za mu zauna da dabbobi ta yanda ba za mu cuci dabbobi ba. Duka manzon Allah ba abin da ya bari. Manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, haka Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi mun tsaya nan, ya so sabon bakwai sai mu ɗauko game da abin da ya faru bayan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم.
حي على الفلاح.